أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
هدى بي هادي الإنس يوما وقائد إلى حضرة ليس الكتائب سندد. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إلى كولخ قلبي يحن ويا.
Ya kasance yanzu bisa tsari, in ma wani taimako ko kuma suna neman wani da zai partner su, to nan cikin Sabon Zango da wayannan bayin Allah su suka yi wannan initiative. Sannan suna daga abin da ya kama direbobi da dai sauransu masu aiki a ciki. Mun bar gida nan muna shan sanyi, to amma gida ya muka baro shi? Mun gode Alhaji Malam Sadiq Lawan Garbe, Allah ya kawo mana shi, muna mai barka da zuwa. Sannan akwai Turakin Sabon Zango na rundunar 'yan sandan Ghana baki ɗaya. Proudly.
Da na iso, sai ina wato fata in ce duk nan gaba ɗaya an cika. Domin ina tunawa da muke 'yan kanana muna tashi nan filin, idan za a yi wasan makaranta ne ko kuwa maulidi, ina ji idan ka iso nan ba wurin takawa. Gaba ɗaya ne kowa na nan. Amma ina ji wani lokaci da na zo wani program, wannan ma ya yi kyau. A ƙarshe da mu da 'yan makaranta ne muka yi zama suka cika muna wuri. To, wannan bai nunawa cewa mun himmantu kan irin wayannan ababa da za su taimaka mana. Na biyu, kowanne daga cikinmu kuma ya san ciwon, kuma kowane lokaci an gaya mana, a ce mana zabe na zuwa, ka a mai da mu kaza, gashi nan dai. Kamar da ɗan uwana ya magana, ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza. To me yasa ba mu yi? Dukkanmu mun san ciwonmu, ga abin da ya kamata mu. Ya ba ta faruwa? Me yasa ba mu samu? Mun ga wani lokaci mun zauna da samari cewa za mu taimaka saboda wurare da muka sani ana shaye-shaye, ana aikin banza, mu taimaka saboda wayannan ababa duk mu kiyaye. Me yasa ba mu himmantuwa ne gaba ɗaya saboda mu tabbatar da cewa irin wannan abin mun kiyaye? Inda ciwon yake nan, yake nan. Domin kowane lokaci ba lalle sai an gaya ma ba, ka sani, na'am, a tuna ma, kamar wa'azi ne, kowane lokaci a ma magana. A tuna ma a ce Allah ya ce, annabi ya, kowane lokaci an faɗi ma. To me ke sa baka himmantuwa ka tsaya ka ce ni ma zan kokarta yin aiki? Ina ji nan shi ne ya kamata mu lura, mu nemi mu gane. In an nemi mu zo mu tsaya, mu taimaka ma gari ta tsaya. Domin babu shakka wannan gari tana da tarihi ƙwarai da gaske. Idan ka koma cikin tarihin zangonai na Ghana, it was one of the first places da aka sani cewa zango, kuma ta yi shekaru da dama. Yasa kai ya kasance da ya kai kanmu sai lamarin na sakewa, ba kuma ci gaba ake yi ba, ana samun ta wani abu ne daban. Da muka tashi akwai wasu ababa sam ba za ka yi ba. Me yasa wannan abubuwa ke faruwa? To nan ne nake son dukkan mu gaba ɗaya mu mai da hankali. Na'am, an ce muna mu yi karatu, mu yi karatu, mu je makaranta, mu yi school, gashi nan dai ana ta gaya mana. Amma akwai ciwo. That is the issue. Nan ya kamata mu mai da hankali, mu lura menene ni da kai mu yi research, mu menene ke kawo mana cikas, ba mu iya ci gaba.
Ba mu iya gani cewa ga abin nan, ga abin nan, ga abin nan. Kamar mutum ne zai yi research, as part of your duties ne sai ka gane menene matsala. Idan ka gane ina matsalar yake, sai ka nemo masa solution. Ina jin abin da ya saura kenan. Ga malumma, jazahumullahu khair, ga su Malam Mustapha, ga Malam Siddiq, ga su Malam Tijjani, ga su Malam Hassan da Hussein, ga kowa nan. Ana faɗi Allah ya ce, Annabi ya ce kowane lokaci, amma ba mu himmantuwa. To ni nawa gani, ɗaya daga cikin abin da ya sa ba mu himmantuwa shine me? Ta farko, ba mu da sani cewa irin wannan abin ta kawo muna alkhairi. Ta farko kenan. Yasa yana bukata mu wayar da kawunanmu, mu mai da hankali, mu karantar da juna cewa ga inda ya kamata mu bi. Akan haka nake yaba ma waɗanda suka kawo irin wannan zama. Ubangijin Allah ya saka musu alkhairi. Manya da 'yan kanana duk an zauna, za a yi tunani yaya za mu taimaka ma gari. Ina ji farkon fincin kenan. Idan mun zauna da manyanmu da samari, muna nema ya za mu yi, ina ji za mu fahimci cewa a'a, ga inda ya kamata mu bi. Ta farko kenan. Na biyu kuma shine mu yi kokari muna taimaka ma juna. Wani irin taimako nake nufi? Ba lallai sai da arzikinka ba. Wayewa ne kake da shi. Kai ɗan zango ne, Ubangijin Allah ya baka wani matsayi, kana wani wuri. Ka yi ta tunani ma garinka, ya za ka yi ka taimaka. In kana wani matsayi ne, yana yiwuwa a misali, ina tare da 'yan sanda. Akwai wata fursa ne, akwai wata opportunity ne da zai yi in samu ɗaya biyu ni ma in tura su wannan wuri. Wannan wajibi ne, ya kamata ka yi. Kai dakta ne, injiniya ne, mai ba da shawara ne, kana da matsayi a cikin hukuma ne, menene za ka iya taimakawa? To wannan ta zama wajibi kai ma ka taimaka. Mai faɗi a ji, mai anguwa, mai gida. Wani lokaci na yi wannan zance daga nan, na ce kowanne daga cikinmu inda ake zama, ake shaye-shaye, ake menene da sauransu, akwai masu anguwa, akwai masu iko, akwai masu gida. Zai yi baki ɗaya mu zauna mu hana. Daga yau ko kowa ya zauna. Ta biyu kenan, idan mun yi irin wannan abin, ina ji za mu samu mai nasara. Ta ƙarshe, kada mu zaci cewa kowane ƙoƙari da za mu yi gaba ɗaya yanzu haka sai mu samu nasara. Wani tafiyan tana iya ɗaukan mu shekara, shekara 2, shekara 3. Amma abin da take da muhimmanci shine kada kasalanci ta same mu. Idan mun soma kamar yadda muke yi haka, kar mu kai wani lokaci mu ce, "A'a, mun gaji, muna yi ba su yi, ba su ji, muna tsayawa ba su taimakawa, mu dai kawai mu ta yi." I'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu. Kowanne ya aiki, kowanne ya taimaka, kowanne ya tsaya. Matukan akwai niyya mai kyau, an yi niyya, Ubangijin Allah zai taimaka. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Kowanne daga cikinmu, idan ka dogara kan Allah cewa ga abin da za ka yi, Allah ya ishe ka. Allah ya ishe ka. Matukar kana da niyya mai kyau. Ina so in gani cewa nan ga zuwa wani shekaru daga Sabon Zango an samu alal akal ko da mutane 10 ne suna aikin 'yan sanda, shi ma a gan shi ya shigo, ko kuwa soja, ko kuwa likita, ko kuwa injiniya, malami, gashi kowanne. Kai sauran kawai mu zama almajirai. A gafarce ni malumma. Karatu wajibi ne, dole ne mu wayar da kai da mutane kai. Malumma su ne haske. To wannan kuma ta zama wajibin malumma. Ya za mu iya samar da al'ummarmu su ma su tsaya wata rana su kasance malumma ne, amma likita ne, malami ne, kuma injiniya ne? Wallahi muna iya yi. Idan ka duba Najeriya, there are many of that products. Za ka same sa asali ma likita ma yayi, A ƙarshe sai ya faɗo ya zama kuma malami. Kana jin sa yana malantaka kuma injiniya ne. Kana jin sa yana malantaka kuma likita ne. Kana jin sa soja ne, ya iya bindiga, kuma malami ne. Yana kuma shiga yana kama 'yan barayi, kuma malami ne, almajiri ne. Wannan wajibi ne, ya kamata mu yi. Da haka za mu zamo gari za ta yi alfahari. Za a ji mutanen zango, a ce mutumin ina ne? Mutumin Sabon Zango ne. Oh, that is great. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Su kamar
Jiya ne wani ya zo mai interview, sai yana cewa wai an san mu musulmi idan irin haka ya zo da sun ce violence is not for Muslims and it has never been part of us. Na'am, kowane gida ana iya samun wanda suke da matsala, amma ba namu bane. So da yawa ana magana, mu ake wajjahawa a ce mana mu musulmai mu bai da hankali da sauransu. A ba violence wasu wurare ne, wasu arnan ba su yi ne. Jama'a, mu dai mu yi addini mu da kyau. Idan mun yi addini mu da kyau, wannan ba a samu masu. Thank you very much.
Gode.
Wannan lokaci ba shi bane mafi alheri. Ai ba wai mai shi ne sa maka ba. To ka educate mai shi tun da ka sani, ka gaya mai. Ya Allah, mai shi bai sani ba, wayansu sun sani, she su gaddame. Saboda shi kaka yadda ya baka hannunka. Koya akwai wani ma in ka ba shi hannu, she ya rungume ka. Kan jahilci ne, la'alla mai shi bai sani ba, amma ba abin da ya kamata mu yi wasa da shi bane. Abu ne aka ce ya zo cikin gari kuma mutane na mutuwa. In kai baka san wanda ya mutu ba, wani ya san wanda ya sama, na kusa da kai ya san wanda ya sama. Saboda shi, don Allah mu sa hankali. 10 cedis 3 months ba wani abu bane. Mu kiyaye kanmu. A cikin maudu'i na, na ce maudu'i biyu muke da shi. Na yi magana inna ma'al usri yusran, so shi tsananin ga shi ne magana. Menene sauƙin da zan yi magana kansa? Sauƙin da zan yi magana kansa, a lokacin da annoba ya shigo cikin gari, aka samu waɗansu matasa. Matasan nan suka kamanta da Ashabul Kahfi da yake cewa innahum fityatun amanu bi rabbihim fazidnahum hudan wa rabatna ala qulubihim idh qamu. Waɗansu yara ne amanu bi rabbihim, da suka yi imani da ubangijinsu, sai Allah ya ƙara musu shiriya, ya ƙarfafa zukatansu yayin da suka tsaya. Sai aka samu wasu matasa. Matasan ga, a cikin ikon Allah, mun san yadda aka kulle garuruka duka, gashi an kulle, ba ka iya ka fita. Ƙasan Turai, in kana zaune ƙasan Turai, ba kamar ƙasan Ghana ba ne, wurin kwananka la'alla ɗaki ne da ka gada ba ka biya. To ƙasan Turai ba haka nan ba ne. Kullum kana tunane ne ya za ka biya bill. Kowane lokaci ka ka ɗauko letters da ya zo, abin da baka son ka gani shine ko ya aka yi ka gani kowane bakwai ga bill, ka biya kuɗin phone, ka biya kuɗin ruwa, ka biya kuɗin wuta, ka biya kuɗin ɗaki. Aka zaunar da su gida, aiki ma ba su iya su yi. A cikin wanga lokacin tsanani, yawanci za su cire hankalinsu ne, ba su tunanin wani, ta kansu suke. Amma shi muka samu wayansu matasa. Matasan ga kuma yaran Sabon Zango ne. Allah na ce muna fa in azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Idan kuka yi niyyar za ku yi abu, ku dogara da Allah, kamar yadda Malam Husaini ya kawo can ko inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, Allah na son masu dogara. Yaran ga suka dogara da Allah. On the April 7th, wanda Samaru na kowa na ji da kanshi, mutane da ke ƙasan Turai 'yan gidansu kawai suke duba. Samaru nan ga suka ce sam, akwai mutane zango, akwai marayu, akwai tsofaffi, akwai iyaye, iyaye da yake waɗansu ma ba su da abinci da za su ci, she sun fita an aike wani ya ta yayi sayar da sayarwa ya komo, sannan a samu abinci a ci. Ba su ci da kansu ba. Matasan da suka tara kansu, su ne matasan da babana wanga ya lissafa su, suka ce a'a, bai yiwuwa mu bar 'yan zango, ya kamata 'yan zango mu ciyar da yaran zango, mu ciyar da tsofaffin zango. Kafin a yi azumi, lokacin ma muna cikin lockdown, suka tara kuɗi suka sai pieces kaji almost 150 da kaza, ban ce 150, ban ce kaza da mai ɗaya biyu kenan, da sikiri uku kenan, da tea huɗu, a'a, kaza abin ga shinkafa da mai da sikiri da tea leaf ɗaya kenan. Suka tara shi 150, suka aiko aka ba marayu, aka ba tsofaffin zango. Ba su tsaya ba, cikin lokaci kaɗan Mu gaya sunan shi, sallah ya kawo, suka tara limaman zango wurin 36 da ladanai wurin 36, suka tara marayu da tsofaffi, kowane ɗaya aka ba shi shinkafa kwataku ƙarami, kwataku dai na shinkafa, aka samu mai 1.5 liters, aka samu kuma kaza guda, suka aiko da almost 220 pieces suka bayar. Don Allah, wanga ba sauki ba ne, wanga ni'ima ne. Abinda muke nufi da ni'ima, wa in ta'uddu ni'imatallahi la tuhsuha, ba ku iya kididdiga shi. Sauki yana daga cikin wani fanni ne na ni'ima. Wanga sauki Allah ya kawo da zango, kuma ba wa'ansu suka zo suka ba ba, ba politicians suka kawo ba, su 'yan zango suka tara wanga suka zo suka bayar. Don Allah, akwai kungiya cikin lokaci kaɗan, wani irin kungiya ban taɓa gani, ni ban taɓa ganin kungiya da ya yi abu cikin lokaci kaɗan haka ba. Masallaci da ƙanina Malam Ali ke bada sallah, suka te suka sa rijiya. Kun san kuɗin rijiyar nan? Na taɓa yin wani, almost 80 million cedis ya sa ya yi rijiya a ba masallaci, yana cikin wanga kungiya. Aka sa light, aka sa tiles, duka suna cikin wanga kungiya. Cikin lokaci kaɗan, mu duba abin da kungiyan ga suka yi. Wanga kungiya ba kungiya ba ne da yake kowa yaron zango ya kamata ya shiga cikin kungiya. Ko da an kafa na limaman zango, kamar yadda kanina Malam Yaro ko yayana Malam Yaro ya faɗi, ya kamata suna su zama suna ƙarƙashin wannan kungiya. In aka yi haka nan, to yadda suka tafiyar da komi a cikin gaugawa, sun tafiyar da shi haka nan. Ku kafa, ku sa ƙarƙashin su, sun ajiye fund, domin mutane na ƙasan Turai, wanga ya bayar da kobo, wanga ya bayar da 20, ya fi abin da mu 'yan zango da mu bayar. Sannan mu 'yan zango ko matasa, kowa na da phone da yake zai iya hau kai ka shiga cikin wannan kungiya. Kungiya ne da ya kamata mu duka ya kamata mu shiga, domin mecin Allah na cewa wai wa anfiqu khairan li anfusihim ko li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Yace ku ciyar, abinda suka ci kenan suka ciyar. Yace khairan li anfusikum shine mafi alheri ga kawunanku, koko a'a mu ce shine mafi alheri ga zuciyanku, don zai wanke muku zuciyanku ne. Yace wa man yuqa shuhha nafsihi, wanda Allah ya kiyaye shi ga barin hadaman zuciya, Allah ya kiyaye matasan ga barin hadaman zuciya, yace su ne masu rabauta. Saboda shi komi ke tafiya. Abinda muke nema shine Allah ya sa albarka a cikin wanga kungiya. Kungiyan nan shine muke kira Zongo United. Suna da motto. Menene motton su? Shine Zongo First. Me muke nufi da Zongo First? Bi ma'ana su ba abin da suka sa gaba she dai zango yayi kyau. Don Allah, mu matasan zango akwai abin da muke yi. Gashi kanina Ala Hussaini da ya zo, maganar me yayi? Maganar zango. Muka tashi maganar zango, muna son zango yayi kyau, kowa na son zango yayi kyau. Saboda shi, tunda mun samu wanga kungiya, kungiya ne wanda yake za mu shiga a cikin karkashin su abubuwan zango, in Allah ya yarda mun tafiyar da abubuwan zango yanda ya kamata. Abinda na san akwai waɗansu da suke bisa kan kungiyar ga suna jin maganar da nake yi. Abinda zan gaya muku shine game da kungiya, ƙananan magana ya zo, munafinci ya zo, amma kai ya kamata ka sani me kake samu cikin kungiyan. Lada kake samu a wurin Allah. Ka guji ƙananan magana, ka guji lada saboda ƙananan magana. A'a, in ƙananan magana ya zo, abu guda shi ke tafiyar da komi. In tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmil umuri. In dai kai takawa, kai hankuri, shikenan. In wani magana kake son kai cikin hushi, tsaya in 24 hours, ka ga kaman da ba in ba kai maganan ba, ka yi ya maka daɗi ba kai wannan magana ba. In kai hushi ka zartar da wannan magana kan dandali, ka ga kaman in 24 hours ka yi bakin ciki da ka sani, oh, gashi ko kowa ya riga ya gani. Saboda shi hankuri ake yi. In kai hushi, ka huta, ka bari gobe ka gani, ya maka daɗi ba ka aika wannan magana ba. Hankuri, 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 shi zai tafiyar da wannan kungiya. Saboda shi da kuke ji na, don Allah da kuke ciki, saura sun shigo, amma ku yi hankuri. Abin da kuka yi, tun da nake ni ban taɓa ganin wani kungiya da ya abu in a short period of time, cikin lokaci kaɗan haka nan ba. Saboda shi Allah na ce muna, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'zama ajran. Abinda kuka gabatar da kawunanku, kuka gabatar koko kuka gabatar domin kawunanku, abinda kuke yin ga min khairi, na alheri, tajiduhu inda Allahi huwa khairan, da ku same shi shine mafi alheri da kuɗin da kuka aje cikin kutaku. In $100 kake da shi, ka bayar da 20, to 20 nan ya fi $100 da ka ajiye, domin 20 nan Allah zai rubanya maka shi wannan 20. Kuma Allah ya ce muna huwa a'zama ajran, shine mafi girma a wurin sakamako. Sau shi akwai abin da ya fi haka?
Saboda shi wanga kungiya ne mu duka da muke da phone da yake mun iya mu hau muna samun internet, kungiya ne da ya kamata mu join. Ba a ce in ka hau kan kungiyar nan ba ka ɗauki kuɗi ka bayar, a'a, ba a ce ka bayar da kuɗi ba. Muna son a ga yawan mutane, za an ce za a yi abu, mutane su fito a yi, ko ka kamawa ka yi, aka sa tenti, aka sa kujeru, ka samu lada. In kana cikin kungiyar, wani ya bada $100, kungiya ta yi, ka samu lada, don kana cikin wanda suke rayar da kungiya. Saboda shi kungiya irin haka muke so. Allah ka bar wanga kungiya. Su kuma da suke cikin kungiyan ga, Ubangiji ka ba su kwarin gwiwa, ya so su saura ciki, su gyara muna zango. Mu kuma da ba mu ciki, in Allah ya yarda mun shiga ciki kenan. A sa sunana, ni ma na shiga. Mu da wanda ba su ciki, kowa ya shiga ciki, ba sai ka bayar da wani abu ba. Saboda shi mu zango irin kungiyan da muke, kuma ni na samu labari wannan kungiya, shi fund da kanina ko yayana Malam Yaro ya faɗi, suna son su yi wannan fund. Muna da matasa zango masu ilimi, muna ganin su makaranta, abin da ke rike su shine fund. Mu wanga kungiya ko ta yunkuro ta ce za ta bayar da wannan fund, kaga komi ya yi daidai. Shi magana da aka yi kankani aka ji aka fahimta shine mafi alheri. Saboda shi na gode muku kwarai da kuka zauna ku saurari magana na da na yi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
التكبير، التكبير.
حي على الفلاح.